Barkanmu da wannan lokaci. A yau bidiyon mu zai mai da hankali ne akan koyon rubutu da kuma karanta shi. Eh to, abun nan yana da kaman abu biyu ne: koyon karanta rubutun, sannan kuma da koyon rubuta abun. To amma ina ga wanne ne yafi sauƙi? A tunanina karantawa ya fi sauƙi akan ka rubuta shi. Sabida abin da yake faruwa shine rubutawa abu ne wanda za ka ƙirƙiro da kanka ka rubuta ta. Karantawa kuma abun da already an rubuta ne za ka karanta shi. To za mu fara da abin da ya shafi karatu. Idan har kana so ka gane yadda za ka karanta abu a Turanci in general, abin da ya kamata ka gani in ka ga rubutu, misali in rubuta wannan, ba zan karanta muku ba, zan rubuta ne kawai tukuna in karanta. Good. Ga.